الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 23 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 27 ga watan Jun shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sa kayya da alkhairi. Kamar yadda yan uwa suka sani, mun shiga gadan-gadan cikin karatun wannan littafi, a inda a yau za mu tashi gaba na uku da ke bayani akan jawazu lintisabi ila salaf. Ma'anan wannan shine halaccin mutum ya riƙa danganta kanshi zuwa ga magabata, wata laƙobi bis salafiyya, da kuma halaccin ka riƙa makanka laƙabi da cewa kai ɗan salafiyya ne, ni mai bin magabata ne. An gane wannan? Shin wannan ya halatta? To shine abin da za mu tattauna a nan. Babu wani wanda yake bin wasu jama'a na da da na yanzu wanda zai iya kara abin da 'yan salafiya suke iya karewa da dalili na danganta kansu zuwa magabata, babu shi. Mutumin da ya ɗauki aƙida ta khawarij bai da abin da zai iya danganta kanshi da cewa shi ba khawariji ne saboda akwai wani annabi ba khawariji. Haka mutazilawa, haka rafidawa, haka duk wani ɓatacce kowane ne, ba wanda yake da irin wannan damar. Shi yasa sun zo sun kafa da'awa, sun ɓata da'awan da manzon Allah ya zo da ita, kuma sun hana al'umma zaman lafiya. Duk waɗannan bidiyoyi da waɗannan gayyan shirka da waɗannan ƙungiyoyi na saɓo, duk su ne suka tattarafa suka rikita al'umma bayan da suka gama rikita addini. Shi yasa duk mutumin da zai yi musulunci to ya danganta musuluncin shi zuwa ga na annabi ne. An gane wannan? Shine Islam ɗin da Allah maɗaukin sarki ya ce kar ka mutu face kana a kan shi. Shine Islam ɗin da Allah maɗaukin sarki ya ce ya cika shi tsaf, babu wani gibi. Kun gane wannan da kyau ko? Amma an ka ɗauki Islam na kowaye a yau, zai iya ɗaukan ka daga inda ya baro ka, ya raba ka da ɓanna, kuma bai kai ka zuwa ga gaci ba. Ya bakka daga gaba kuma ya kai ka tsakiya ya bakka. A gan shiga matsala. An gane wannan da kyau ko? Amma wannan manhaji ko to jirgin tsira kenan. Yasa annabi ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abin da muddin kun yi riko da su to ba za ku bata ba, littafin Allah da sunnata. Yace lan yatafarraqa hatta yarida alayya al-haut, ba za su rabu ba ga duk wanda ya riƙe jelansu ya bi su har sai sun kai ka zuwa ga tafkin manzan Allah. Shi ko manzan Allah yana can ya kasa ya tsare yana jiran zuwanka. An gane? Amma duk tafarkin da ka kama, duk hanyar da ka bi, in ba wannan ka ba, billahi lazi sai ka je inda tafkin annabi yake, mala'iku su zuru gora su bi ka a guje, suna cewa kada gayyaru wa baddalu, sun canza addinin sun kawo bid'a. Annabi ya ce fasuhukan fasuhukan fasuhukan, saboda ka umma ta gaida ashi. Jama'a muna fahimtar wannan da kyau ko? Shi yasa duk wani tafarki ka zubar da shi, duk wata hanya ka watsar da ita, duk wata ƙungiya ka batta, ka zo ka kama tafarkin nan wanda babu ƙura, babu shirme, babu shiririta a cikin shi. Kuma shi kenan tafarki ɗaya tilo wanda za a zo maka da Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata, a karantar da kai daidai da shiga kasuwa, shiga ban ɗaki da fita ban ɗaki, duk wani abin da za ka yi kai daidai da aski ko ta da gashin kanka da za ka yi da matsefi, ko me za ka yi sai an nuna maka ga yadda fa annabi ya ce ka yi, kuma in kai irin na annabi lada za ka samu. Ma ba barka kawai kana abubuwa a shiwa'iyyan babu tsari ba.
Babu kan gado, babu seti ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Ina gaya muku, da za a ara ma ƙasan nan shekara ɗaya a gudanar da wannan manhaji ko, idan shekara ɗaya ta cika, duk mutanen Najeriya, Kirista da Musulmi da waɗanda ba su da addini, sai sun fito sun yi zanga-zangan cewa ba su yadda wannan manhaji a anshi mulki daga hannun shi ba. Za su ga madaran adalci, irin adalcin da duniya ba ta taɓa ganin irin shi ba sai zamanin Annabi da sahabbai da suka wuce. Domin a zamanin Sayyidina Umar ne fa Sayyidina Umar ya ce ai marmaza a gyara duk wata hanya da ke Madina, a gyara duk wata gada da ke Madina, domin ka ɗau Roma jaki ko alfadari mangala da kaya ya taka ya zame ya turgude ya fada cikin gada, ranar kiyama alfadari ko jaki ya karan Umar a gaban Allah. Ba motocin mutane ba, ba su mutanen ba. Sayyidina Umar ne fa wanda ya ji wani jariri yana tsandara ihu cikin dare, ya sallama gidan, ya ga uwar ɗan, ya ce, ke ko ki shayar da shi nono fa? Ta ce, wani nono zan shayar da shi bayan na yaye shi? Ya ce, ɗan wannan ɗan za ki yaye? Ya ce, na yaye shi saboda gwamnatin Umar ba ta ba irin waɗannan ƙananan yara alawi duk wata sai an yaye su, shi yasa don mu samu wannan alawi ɗin sai ne marmaza na yaye shi don a riƙa bashi. Umar ya ɗaura hannu a kai ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya so ni, da na mutu waɗannan yaran da sun zama man matsala ranar kiyama. Ya ce abi duk wata mace mai ciki a yi rijistanta, tana haihuwa yau jaririn a riƙa bashi alawi na dirhami 50. Jaririn da aka haifa yanzu yanzu nan dirhami 50. Nawa dirhami 50 yake? Nisabin zakka ka lissafa nawa yake? Dirhami 200 ne shine nisabin zakka. Yau ko nisabin zakka yana wajen 660,000 da wani abu ne. To ka cire ma 'yan kan, ɗauko 600,000 ka raba huɗu, nawa? 150,000 shine abin da za a ba jaririn da aka haifa yanzu yanzu. Nawa ne alawi ɗin uwan da na uban da kuma sauran yayyen ɗan da aka haifa yau ɗin? Gwamnatin Sayyidina Umar kenan. Mun gano wannan da kyau ko? Turare wannan a gwamnatin Umar ana raba ma mata don su yi ma mazansa gayu. Duk abin da baka tsammani haka kawai Sayyidina Umar zai bushi iska a yanka raƙumi, a yanka raƙuma, a dafa, a shirya a farantai, a bi gida gida ana kai mutane suna ci. Kai ka taɓa ganin gwamnatin adalci ne tun da kake a duniya? Ka taɓa ganin gwamnatin adalci ne? Sai wancan gwamnatin. Mun gano wannan da kyau ko? Gwamnati ne wanda aka yi ta ba ta bugun ɗan kowa abadan, ba ka jin farar jama'a ta mai tir. Gwamnatin da Annabi ya kafa kenan. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma in ba wannan tsarin aka koma ma ba ko, to ya akwai matsala ne. Yadda kowa zai zauna cikin aminci. Kuma a lokacin da aka yi wancan gwamnatin fa ba a haƙo man fetur a zamaninsu, ba man fetur ina gaya muku. Kuma ƙasan Madina kun san ba ƙasan noma ba ne, amma ka iya wannan adalcin. Lokacin ba wani burgu, babu jaɓa, babu ɓera, ba wanda zai sace kuɗin ƙasan ballantana ya azarta kanshi ƙarfi da yaji. 'Yan ƙasan suna cikin matsala, babu wannan. Su ne wanda Annabi zai ce a kawo gudunmuwa, mutum ya je kwaso dukiyan shi gaba ɗaya ya kawo, ya ce gashi nan ya ba da fi sabilillahi. Wannan ya je ya raba rabi ya kawo rabi. Wanda yake da tiya ɗayan shinkafa ya raba biyu ya kawo, wani ya kawo ma tiyan gaba ɗaya ce gata nan fi sabilillahi. Wanda yake iya ɗaukan dukiyan shi ya kawo haka shine za a bashi na al'umma ya sace. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa halin da ake ce gwamnati ba ta da kuɗi, ba ta da kuɗi, ba ta da kuɗi, da gangar gwamnati ke faɗin wannan. Inda gaske 'yan ƙasan suke sai a gidauniya, 'yan ƙasan su tara kuɗin da za a gudanar da gwamnatin, kowa ya kawo. Ba ce harajin 2,500, nono ba wannan ba. Za mu yi hanya daga nan zuwa waje kaza, Alhaji wane da Alhaji wane ku biya kuɗin aikin hanya waje kaza, Dakta wane da Dakta wane ku biya, yallaɓai wane da yallaɓai wane ku yi wancan wajen. Magana ya ƙare. Kuma ba za ku ba da ne ku yi alfahari, a ku 'yan ƙasan ne za a mora kawai. A zamanin manzan Allah haka manzan Allah ya riƙa yi har zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya samar ma gwamnatin musulunci da kuɗin shiga, sai Annabi ya riƙa ɗiban maƙudan kuɗi kuma yana ba su. Duk kwangilolin ƙasan nan ba su suka yi ba.
Su wane ne aka haɗa kai da su suka wawure kuɗin ƙasan? Su wane ne suke shigo da kaya daga ƙasan waje ba sa biyan custom duty da ya kamata? Su wane ne suke cin ƙazamar riba kan yan ƙasan? To yau ƙasa ta shiga matsala, ku kawo tallafi. Wanda gwamnatin musulunci a farko ba wanda ya more ta haka. Shi yasa Qur'ani da kanshi ya sauka yana cewa ai akwai waɗanda sun ma mutu ba su ci moriyan gwamnatin musuluncin ba. Fa minhum man qadha nahabahu wa minhum man yantadir. Su duka Allah ce wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba. Dan menene yanda Sardauna ya bar mu, musamman mu 'yan arewa, muka canza daga yanda aka bar mu? Da wani dalili tukuna? An gano wannan da kyau ku? Shi Sardauna abin da ya sa kaga adalcin da ya ga mai ko'ina, ya samu waigi ta ɓangarori ne guda biyu. Ya fito daga tsatsan da ake gudanar da wannan manhaji, saboda da gidan Ɗan Fodiyo ya fito. Saboda Ɗan Fodiyo yana kan wannan manhaji ne, shi yasa ya rubuta littafin Bayanul Bida'i, ya rubuta Wasiqatul Ikhwan, ya zo ya rubuta littafin Nurul Albab, ƙare da ƙaure ya rubuta Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. To daga wannan tsatsan Sardauna ya fito, yana yunƙurowa Allah maɗaukin sarki ya ɗaga shi ya bashi mulki, sai kuma Allah ya girke mai Abubakar Gumi. Dakaran karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Sai ya zama Sardauna in ya yunkura jini dangane da da'awan yana motso shi, sannan kuma ga malamin Allah wanda manufan shi shine a ɗaga wannan da'awar, a yi ma al'umma aiki, ba wai me zai samu ba, ko ba wai menene zai zama ba, ko yana jin haushin wane, ko yana ƙyashin su wane, babu wannan a cikin zuciyan Abubakar Gumi. Dattijan arziki kenan. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Shi sa dole ne jama'a tsaya su fahimci wannan manhajin shine kaɗai ansa. Amma na tunanin suwa ne ba su ba ne, kaza ba shi ba ne. Menene zai fidda al'umma daga cikin halin wahala da kunci da damuwa da suke ciki? Shine dole sai an koma matafarkin magabata. Shi sa fa firru ilallah. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Jawaz lintisabi ila salafi wa talaqqubi bis salafiyya. Halaccin ka danganta kanka zuwa ga magabata da kuma halaccin ka ce ni dan salafiyya ne, ko ka riƙa ma kanka laƙabi wane wane as-salafi, wane wane al-athari, wane wane Ahlus sunna. Mun gano wannan da kyau ku? Ya halatta ke wannan, ba wanda ya hana ka wannan. An gane? To za mu zo mu ji dalili a nan. Malai ce min al-ma'rufi anna da'awata ila ittiba'i salaf, abu ne sananne kira zuwa ga bin magabata, aw da'awati ila salafiyya, ko kuma kira zuwa ga wannan manhaji na salafiyanci, inna ma hiya da'awatun ila al-islam al-haqqi. Wannan yekuwa ne da kira zuwa ga abin musulunci na gaskiya, wa ila sunnatil mahadha, kuma kira ne zuwa ga abu tsantsan sunna, babu mis sunna ba garwayi. Shi yasa in kana neman 'yan sunna ba mis, su ne wa 'yan salafiyya. Mun gano wannan da kyau ku? Babu garwaye, babu algushu a ciki kawai. Shi yasa an ga mutum ya ce shi Ahlus sunna ne, amma yana mis da biɗa, yana mis da al'ada, yana mis da san zuciya, yana mis da hadisan ƙarya, yana mis da wasu ra'ayoyi na wasu ƙarti can daban, ba ɗan salafiya ba ne, ba Ahlus sunna ba ne, bai daga cikin ahlul firqatin najiya, ko bai daga cikin waɗanda suke bin ahlul hadisi wal asar. Kun gano wannan da ke ku? Saboda ya riga ya gurɓata wannan tafarki da waɗancan abubuwa waɗanda annabi bai yarda da su ba. Jama'a kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa duk wanda yake da wani kansa na bid'a da son zuciya, na zalunci da fasikanci da shirka, ba zai so ya matsu wannan manhajin ba. Wallahi malam, saboda za ka zo ka ji kullum ana maka cakulukun dini, ka ji abin yana ta damun ka. Kai kana da abin da ka tara, kana son ka sa sa cikin addini, a endorsing ɗinsa a cikin addini, mu kuma za mu ce maka a'a, wannan bai kama da addini ba, fita da shi. Domin addinin musulunci yadda ka san ido ne, ka san ido bai shiri da bako. Ka gwada ka gani, duk wani abin da ya maka daɗi a baki, ka ɗaga shi a ido ka gani. Ido ba zai taɓa zaman lafiya ba sai me? Allah sai ya fita. Kun gano? In ka sha zoɓo ya maka daɗi, ka ji hankalinka ya kwanta, daga sha ido ka gani. Na rantse da Allah ranar ba za ka yi bacci ba sai wannan ya fita.
Ko ka sa gishiri ko ka sa barkono don ka samu wani yaji ka zuba shi a balangu ka je tar matsatsai, sai ka ce bar ka ɗanɗana ma idon ka kaci. To musulunci kamar ido ne, duk abin da ka zo da shi in dai sunan wannan abu fasikanci, yana shiga cikin musulunci wala sai ya fita. An gane? Haka zalunci, haka miyagun al'adu, ballantana ka zo da bida'a, ballantana uwa uba ka zo da son zuciya ko sharka. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Shi sa duk wani abin da ka gado, duk wani abin da ka taso a kan shi, za a zo a ce maka wannan ka bar shi. Cin da sunna ka ce za ka yi ba miss ko, to magana ya ƙare. In dai sunna ce ba miss, to ka je da za a yi ta. Amma an kai miss da waɗancan abubuwan, to shikenan, kai ma ka san kai ba Ahlus sunna ba ne. Ana zuwa lahira, Allah madaukin sarki zai ce cin da kai aiki ba tsantsa gare shi ba, izhabu ila alladhina kuntum, ku tafi zuwa wajen waɗanda ku kuka kasance kuna yin aiki don su, fanzuru, ku sa ido ku ga akwai sakamakon da za su yi maku. Za ka yi daji lahira ka yi sunna miss, Allah maɗaukin sarki ya kore ka, ya ce ka tafi wajen wasu ka nemo sakamako ba wajen shi ba. Za ka yi da kai za ka iya zuwa gaban manzan Allah? Kai ka isa ma? Kana zuwa mala'iku za su zuru gora su bi ka a guje ka tsere sai wuta. Kun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Mala ya ce wa da'awatin ilal auda, sannan wannan salafiyanci kira ne, ana kiran mutane ne su dawo ilal Islami, zuwa ga musulunci, kama unzila alan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar yadda aka saukar da musuluncin ga annabi. An gane? Sai an koya maka son juna, bayo juna uzuri, kyautata ma makota, biyayyen iyaye, taimaka mai ƙaramin ƙarfi, tausaya ma marayu, inganta rayuwar mata da aka mutu aka bar su ba su da wanda zai ɗauki responsibility ɗinsu. Duk wani abu sai an nuna maka girman dattawa, waɗanda suka haife ka da waɗanda ba su haife ka ba, musulmi ne su ko waɗanda ba musulmi ba ne, ya za ka isar da alherin addinin nan ya kai ko ina ya na so kowa ya samu. In dukiya ne, ya wannan dukiyan kowa zai mora, ba wai kai da matanka da 'ya'yanka da barorin da ke ma aikin gida. Kowa sai an gaya maka yadda wannan manhajin yake kula da kowa. Yau da a ce wannan manhajin za a haƙura a ware wata ƙaramar hukuma daga cikin ƙananan hukumomin Najeriya a ce za a ɗabbaƙa shi ko, to ina gaya muku duk mutanen Najeriya sai sun dawo wajen, domin za su ga wani irin rayuwa ne da ka san zamanin annabi da sahabbai ne aka dawo musu da shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau, domin ka'idan wannan manhaji shine musulunci. Shi ko musulunci an gaya maka dinun wa daula, addini ne wanda ake bauta ma Allah tsantsa kamar yadda yake so, sannan kuma tsari ne na rayuwa ɗungurungum. An gano wannan da kyau ku? Ya za a gudanar da rayuwa mai inganci, baka takura ba kuma baka takura ma kowa ba, sai ka zo cikin wannan manhajin. An fahimci wannan da kyau ku? Allah ya tsare mana imanin. Mala ya ce wa talaqahu anhu ashabuhul kiram, sannan sahabban annabi suka koyo wannan tsari daga annabi ridwanullahi alaihim, Allah ya masa tilin yarda. Fala shakka anna hadhihi da'awa, mala ya ce ko tantama babu, ita wannan da'awa da'awatu haqqin, ita ce da'awa ta gaskiya, walintisabu ilaiha haqqun, kuma mutum ya danganta kanshi zuwa gare ta shine kaɗai abin da ya cancanta a matsayin duk wanda yake bin addinin musulunci ya tsara wannan kuma ya kula da wannan. Muddin kana neman ka tsira duniya da lahira, muddin kana son ka zauna cikin aminci, muddin kana son 'yan bayanka su zama tsaftatattu nagartattun da in sun ce Allah gafarta ma wani, za a ga alheri a cikin kabarinka. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau ku? Kowa ya tsaya ya natsu. Kenan yanzu duk wani sukur-sukur da kake yi, kana raba kafa, kana sunna kana bid'a, kana sunna kana son zuciya, kana sunna kana bin miyagun al'adu, kana sunna kana shiririta, duk waɗannan abubuwan sai ka bar su. Dole ka komo ka kama sunna ba miss. Shine ka shiga gayyan firqatun najiya, ta'ifa mansura, ahlul hadis wal asar, Ahlus sunna wal jama'a, ka shiga gayyan as-salafiyya. Kun gano wannan da kyau ku? Shi sa dole kowa sai ya fahimci wannan. Shi sa dattijan arziki Abubakar Mahamudu Gumi da ya tashi ya rubuta tafsirin shi sai ce Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'ani, Dawo da hankula da tintintinin mutane zuwa ga tsantsan ma'anan Alkur'ani mai girma. Za ga an ja ayan Alkur'ani kawai, ma'anan ayan ya dawa, larabcin ayan kuma an aje shi a gari. An gano wannan da kyau ku? Domin ayan ba za a iya canza larabcinta ba, dole yadda Annabi ya faɗi dole a karanta ta haka. To amma ma'anan fa an banka shi daji. Sai Abubakar Gumi ya ce a dawo da hankulan mutane zuwa ga asalin ma'anan Alkur'ani. Ba inda aka ce tafsirin Alkur'ani ya zama wajen cin mutunci, wajen zagi, wajen habaici, wajen reni, wajen tsiwa, wajen bayyana tsantsan rashin tarbiyya da biyayya. Ba inda tafsirin Alkur'ani ya kamata ya zama wannan. A ce wai malamai suna rigima tsakaninsu, wai ana tafsirin Alkur'ani mai girma da azumi. A ina? A ina aka samu wannan? Kowa ya kama manhaji na shirme, kowa ya kama manhaji na shiririta, a ce wai da haka ne al'umma za su ci gaba? Allah ba zai yiwu ba. Sam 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 ba zai yiwu ba. Yasa gwamnati da ke cewa za ta sa ka'ida da dokoki sai an ba mutane license za su yi wa'azi, still ko an ba su license ɗin, abin da kuke gudu za su yi ta yi, saboda ba kan manhaji suke ba. Mun gano wannan da kyau ko? Dole sai an ɗaura su akan manhaji. To shine za ga kowa yana tafiya a bisa saiti kuma a bisa tsari. Ba an ba ka ba, kowa yana tafiya a shuwa'iyyan ne. Ka taba jin Abubakar Gumi ya hatsaniya da wani? Yana kan manhaji ne. Ka taba jin Sheikh Jafar ya hatsaniya da wani? Yana kan manhaji ne. Ko Sheikh Albani fa? Dan me ba za a karrara manhajinsu ba? Dan me? Kuma dan saboda me? Amma da yake an sa son zuciya, sai a ce to shikenan, kowane ƙungiya da kowace aƙida su kawo waɗanda suke so. Tun daga ma kawo waɗanda ake so ne wani sabon bala'in zai tashi. Dan in ba ku san rikicin addini ba, kar ku tsoma kanku a ciki. An gano wannan? Shi yasa duk ƙasashen da suka ci gaba da suka ce ba ruwansu da addini, sai suka zauna bakinsa alaikum. Mun gano wannan da kyau ko? Amma wallahi kana shigar da wannan ko, in suka yi ba duka ba zagi, amma in suka fara ciwon baki a kanka, kai da kanka sai ka gane cewa gara kai ja bakinka kai shiru. Musamman Najeriya, ƙasan da kowa yake yin addinin shi da gaske. An gano wannan? Ko totuwan masara mutum yake bauta ma a Najeriya, za ga da gaske yake yi. Kaga ƙurewan shiriri ta kenan ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Mala ya ce wa qad kana al-a'immatul islam min ahli sunnati wal athar al-kabir fi da'awati ila sunna wal audati ila tariqati salafi wa manhajihim wal iktida'i bihim wa min ha'ula'i al-a'imma. To shine za mu zo ku ci. Wa qad kana li a'immatil islam. Mala ya ce hakika ya kasance ga jagororin musulunci min ahli sunna wal jama'a, gayyan ahli sunna wal jama'a, Ahlus sunnati al-athar al-kabir, suna da gurabe waɗanda suke manya-manya da suka bari. Su waɗannan imma na Islam daga cikin ahlus sunna suna da al'atharul kabir, gurabe, turas, hanyoyi da suka tsara fi da'awati ila sunna, yadda ake kira zuwa ga sunna. Ba wai yanzu kawai yaro ya iya tada baki kawai sai ce ku tattarin batar da ku ba. Ba abin da ake ba kenan. Ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo batar da ku. Wa ya koya maka yadda ake kira zuwa ga sunna? Wa ya gaya maka ya ake kira zuwa ga sunna? Sai an gaya maka. Manyan malamai da suka gabata kan wannan manhajin sun faɗi yadda ake yi. Shi yasa in ba zuwa kai aka koya maka ba ko, za ka yi ta faɗa da mutane ne. An gane? Mutum zai zo shekara da shekaru yana son ya haɗa mutum 30 ya kasa, sai ya ɗauka wane da wane ne suka hana shi. Baka bin manhajin ba ne. In ka bi tsarin manhajin ko za su zo. Sau da ai manhajin yana aikin Allah ne, kai kuma kana aikin wa? Kanka. In kuma aikin kanka kake, kaga kana da bukatan ka je ka halicci mutanen da za su zauna tare da kai. Wal audati ila tariqati salaf, kuma sun tsara hanyar da za a yi kiran mutane su komo tafarkin ko hanyar magabata, wa manhajihim, da kuma manhajinsu, wal iktida'i bihim, da yadda za a yi koyi da su. Wa min ha'ula la'imma, daga cikin waɗannan limamai da suke wancan aiki akwai Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a.
Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, al-Imam Ahmad bin Hanbal, ya suka yi da'awa, ya suka tsara, suke kira zuwa ga wannan manhaji da za mu ci. Wal Imam Abubakar Muhammad bin Ishaq bin Huzaima. Da yawa wai sun ɗauka kai Ibn Huzaima ai babban malami ne, sai ka samo Kitabut Tauhid nashi tukuna za ka ji yadda manhaji yake. Wal Imam Abubakar Muhammad bin Hussein al-Ajurri, sai babban malami al-Imam Abubakar Muhammad dan Hussein al-Ajurri a cikin me? Kitabu Shari'a. Shi yasa waɗanda suke khawarij hankalinsu ya tashi, aka ce ni zan karantar da kitabun shari'a, malam mai kwano yana karantar da Kitabun Tauhid na Ibn Khuzaima, sai ruwan ba tsaye. Mun gano wannan da kyau ko? Ai ba zai yi a zauna lafiya ba ne. Har yau mutane ba san wai menene asalin bala'in faɗan ba. Mun gane? Har yau ana gaya muku wani abu ne, kitabun shari'a ne da Kitabun Tauhid na Ibn Khuzaima. Ba wani dalilin da ya wuce wannan in ba su ba, saboda ji suke kaman kana gigara zarto a makoshinsu. Yau da za mu zare Kitabun Tauhid, mu zare Sharhu Sunna na Bagawi da nake yi, zan zauna lafiya da kowa a wajen. Ina gaya muku, zan zauna lafiya da kowa, saboda an ce a karantar da madaran aƙida. Ni ko na zauna Albani ya shekara 30 yana karantar da ni wannan aƙidar. Ka san ko kodar bas ne ce zan karantar da shi zan iya. Shekara 30 ba kwana 30 ba ne. Yaro ka natsu. Ina fatan mun gano nan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ai muna nan muna karanta kitabun shari'a daren Laraba da asuba. Yasa komai ana fito da shi ƙarara ne. In muka ɗauki bid'a har ɗan dras ɗinta sai mun kwaɓe. Allah ya sa mu dace. Wal Imam Abu Abdullah bin Batta, to al-Akbari, ka je ka duba kita al-Ibana na Ibn Batta, duk za mu zo da littafan nan da bayanan yadda abubuwan suke. Sai al-Imam Abul Qasim Ismail ibn Muhammad al-Asfahani. Duk waɗannan limaman sun karanta. Yanzu abin ta kaici, ka je ka samu ɗaliban ahalus sunna ba su ma san waɗannan malaman ba, ba su ma san su ba. Kun gane? Yanzu ɗaya daga cikin malaman na ce za mu zo mu karo da bayanin tarihin shi, wai sai mutane sai su ɗauka za mu zo mu tarihin shi kamar yadda ake tarihin wani macucin ɗan siyasa. Ba nan muka zo muna tarihin Shehul Islam Ibn Taimiyya dan hankali tashi a garin nan ba. Waya za a zo a ce wani littafin tarihi ne, wai a mai da shi a ƙarrara shi. Ana karantar da jama'a ƙarar irin wannan ba. Tarihin Ibn Taimiyya jami'a ne. Kun gano wannan da kyau ku? Yan so nake kafin mu tsaya akalla mu samu kaman ƙasar 50 ko 60 ko 70, sai mu karanta wani littafi a tsakani, sai mu zo mu samu wasu kasusuwa 100 a gaba tarihin Ibn Taimiyya, wanda ɗalibai ana nuna masu ya ake yin abin. Yanzu ana ce maka Ibn Taimiyya ya ƙara rayuwar shi a gidan yari, wani sakare sai ya ɗauka rigima yake da gwamnati. Shi ma sai ce to cin da haka ne Ibn Taimiyya a gidan yari ya tayi abun nan, gwamnati kaza kazan kaza, sai ta da fitina. Kana zuwa lahira sai Allah ce a kai ka wuta, saboda ba haka ya ce ka yi ba. Ibn Taimiyya bai taɓa faɗa da hukuma ba, bai taɓa yi ba. Me ya faru? 'Yan bid'an zamanin shi ne suke mai sharri wajen hukuma. Idan hukuma ba ta bincike sai ta yanke hukunci. Ahmad dan Hanbali bai taba faɗa da hukuma ba ka ɗaure shi. 'Yan bid'an zamanin shi ne suka riƙa faɗa tsakanin shi da gwamnati, su kuma ba bincike suka saka ɗaure shi. An yi wani abin ko ba yi ba? Duk mun karanta tarihin waɗannan guda biyu kuma kun ji 'yan bid'an zamanin su ne irin su Ahmad dan Abi Du'ad su suka kitsa wannan makircin. Kuma kun san irin yadda malamin fada a Dimashku ya riƙa haɗa fitina tsakanin Ibn Taimiyya da sarkin Misra, har aka kama shi aka ɗaure, ƙarshe a gidan yari ya rasu. To ɗaliban ilimi mafi yawanci malaman su ba su karantar da su wannan ba. Kawai abin da suka ɗauka kawai ai al'amarin addini in sun kan tarihi sama sama an ce wani a gidan yari ya mutu, to kawai wa za su tsokana su ma kai su gidan yari. Kun gano wannan da kyau ko? Wai sai ce wai shi ma ya yi ƙoƙari, da annabi za ka yi koyi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To akwai sauran malaman kuma ga lokaci ya ƙure, sai Allah ya kai ma karatu na gobe.
Muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.